Yanzu haƙuya ma nake saboda jama'a, kuma ina jin daɗin haka.
To yanzu misali kina so ki ce a yanzu dai baki da girman kai, duk wanda kika ga haɗu da ke da shi a hanya ko selfie na hoto ya ce za a yi zaki.
Wallahi zan yadda mu yi, sai dai ina ga abin zai wuce gona da iri, saboda ka san wasu ba selfin suke zuwa ba, kar su zo su selfe ka.
Yar wayarka a raba ka da ita.
Yawwa, yawwa, amma ai ba girman kai saboda ɗaukaka ai ta Allah ce.
Gaskiya ne.
Kuma in ba mutanen mu ma ba wasu abubuwa ba ne, dole sai da mutum zaka zama mutum.
To yanzu wani saƙo za ki tura ga mutanen Saudiyya, kamar Chad, America, Nijar, Dubai, Jibiya, duk duniya baki ɗaya masu kallon ku, wani saƙo kike so ki tura musu?
To saƙon da zan tura masoyanmu na duk duniya, ina alfahari, ina alfahari, ina alfahari da su. Ina alfahari da ƙaunar, alfahari da su da irin ƙaunar da suke nuna.
Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna daga Kannywood, shirin DZ ta Hausa TV da suna suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. To yau baƙonmu na wannan satin, masu kallo daga ji za ku ce la, yau tashar DZ Hausa TV da babban malami aka kawo mana kenan. Malam mu ne maka barka da warhaka.
Yawwa, barkan ku dai.
To da farko malam, akwai tambayoyi daga ɗaya guda 100, da fatan akwai amsoshinsu.
Iya inda ya samu dai za a amsa.
Ba za su samu duka ba kenan.
A kai 100 a wannan lokacin, wannan zamani na za ka amsa tambaya 100 ba kabari ba.
Gaskiya ne malam.
A duniya dai ka amsa tambaya 100 ai ka shiga uku.
Gaskiya haka ne wallahi malam. To yanzu da farko za ka gaya masu kallon ka sunan ka, san bacin ka faɗi sunan ka sannan ka gaya masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
To ni dai sunana Allo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Matu Yakubu wanda ake kira na Kunduba a Kannywood. A shirin daɗin ko wasa farin girki ana kira na Malam na Ta'ala mai sittin goma gangaren kafu gwani mai turakar yasa.
An cike ta cif kenan.
Yawwa, to ni dai takaitaccen tarihi na, ni Bahaushe ne, kuma ni an haife ni a cikin wata anguwa da ake kira Rijiyar Dambuwa, anguwar 'yan man shafawa da ke ƙaramar hukumar Kwata.
Da shi. Sai kuma harkar mu ta daɗin kowa da muka zo muna yi, sai kuma ina zaman duniya a CTV, kuma na yi ciki da gaskiya a CTV, ina zaman duniya har gobe yanzu a CTV. Duk wanda yake kallon CTV na tabbatar zai riƙa gani na muna ba da gudunmawa.
To yanzu jaruman mu ko wacce aka fi sani da Azumi ta cikin shirin daɗin kowa. To wai shin kafin ki shiga daɗin kowa wanne fim kika fara yi? A'a, kin fara yin fim ne kafin ki shiga daɗin kowa ko a'a sai da kika shiga daɗin kowa sannan kika fara fim?
A'a, ni na fara fim da farko ma ƙungiyoyi nake, ina ƙungiyoyi ne. Sannan daga baya na fara yin fim haka, ina yin fim, ina tsakiyar fim ɗin ma Allah ya haɗa ni da wannan sana'a tamu, na tafi kuma harkar daɗin kowan nan.
To yayin da kika tsinci kanki aka baki sikirib na daɗin kowa, ya kika ji a ranki?
Wallahi na ji daɗi, na yi addu'a, kuma ina mai alfahari da wanda ya kai ni wajen da har na samu wannan aikin, saboda ina alfahari da kowa wanda yake taka rawa a fim ɗin daɗin kowa.
To a industry wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce kika fi so a haɗa ki da shi aiki?
Jarumin da na fi so tun ina yarinya, jarumin da na fi so shine Sha'ibu Kumurci. Kuma ban taɓa yin fim da shi ba. Kuma har gobe ni ina son shi, shine actor na, shi yake burge ni, babu wanda ya taɓa burge ni sama da shi.
To burge kin da yake a'a yanayin yanda yake fitowa yake burge ki ko a'a?
Yanayin yanda yake burge ni, saboda aikinsa idan ya tashi yin aiki za ga tsakaninsa da Allah yake yin aiki. Babu yanda za a ce ka ce wai wasa yake, a'a ba wasa yake yi ba. Ya ɗauke shi sana'a, saboda ita wannan harka ta mu duk mu ɗauke duk ma abin da za ka yi a rayuwa ka ɗauke shi da gaske kake yi. Ka ɗauke shi sana'a, in ka ɗauke sana'a zai zama sana'a, amma daga zarar da ka ɗauke shi a wasa to fa a wasan za ka ci gaba da yi.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duk abin da isa a gabansa.
Jama'a barayi!
Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Matafiya ne.
Na ganki ne na biyo ki akwai Wallahi ni ba zan je gidan ba.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a barara.
Domin haka ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar
Duk motsin da nake baki gani ne?
To amma dai ka san Allah ya
mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu. Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.